Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 35. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mami na dawowa downstairs ta ce, "Ka bata magani?" Ya amsa mata da "Eh, na bata." Mami ta ce, "To shikenan, Allah ya sauke." Mikewa Shirin ya ce, "Zan wuce aiki, na yi latti." Mami ta ce, "To abinci ba?" Ya ce, "A'a, na ƙoshi." Ta ce, "Dama ko da yaushe a ƙoshe kake. To Allah ya tsare." Ya amsa da amin yana murmushi ya mata sallama ya fita a falon. Mami ta koma sama zuwa ɗakin su Hidaya. Hidaya na jin an buɗe ƙofa ta ɗiya kukanta ta rufe ido da sauri. Mami ta yi zaton ta fara bacci ne ta juya ta fita. Ƙarfe 12 saura Hidaya ta koshi da kukan da take ta miƙe zaune sai turo baki take ita kaɗai. Banɗaki ta shiga ta yawala ta fito ta yi sallar isha'i. Tana idarwa ta cire kayan jikinta ta ɗau kayan baccinta ta saka sannan ta sa hijab ta nufi ƙofa. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita downstairs ta sauka za ta tafi kicin ta haɗa shayi. Kwance ta ga Junaid three-seater yana kallon wrestling ya miƙe zaune yana kallon ta da mamaki ya ce, "Hidaya." Sauke idan ta taiba ta ce komai ba ya ce, "Yaushe kika dawo?" A hankali ta ce, "Tun ɗazu." Yana kallon idanta da mamaki ya ce, "Me ya faru? Kukan me kika yi?" Kafin ta ce komai ta ji muryar mami a sama. Ta juya da sauri tana kallon ta. Mami ta ce, "Me kike yi a downstairs?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ina jin yunwa zan haɗa tea." Mami ta ce, "Je ki haɗa ki zo ki wuce." Kicin ɗin ta nufa. Mami na tsaye har ta fito da kwaf ɗin shayi. Junaid dai bai ce mamin tasa komai ba. Hidaya ta wuce sama, mami ta jira ta ta ga shigar ta ɗaki sannan ta bi ta cikin ɗakin. Tana kallon ta ta ce, "A jikin?" Cikin sanyin murya Hidaya ta ce, "Na ji sauƙi." Mami ta ce, "To Allah ya sauke." Daga haka ta yi mata sai da safe ta fita ta koma ɗakinta. Kasa ci gaba da kallon wrestling ɗin Junaid duk sansa da wrestling kuwa ba ƙaramin kuka idan ta ya nuna ta yi ba. Lokaci-lokaci yake kallon agogo har ƙarfe 1 ya miƙe zaune da kwancen da yake. Saman kujera ya je saman kujera yana ta zaune har 1:30 sannan ya miƙe ya wuce sama. Ya fi minti 3 tsaye corridor ɗin ɗakunan can ya nufi ƙofar ɗakin su ya buɗe a hankali kar ya yi ƙara. Shiga ɗakin ya yi da ya ji sanyin AC da ke kunne, wutar ɗakin da ke a kashe rufe ƙofar. Idan yana jin abu da ƙofa dama ba bacci take ba, abin duniya ya ishe ta. Gaba ɗaya ji take kaf duniya ɗaya a yanzu bata tsani kowa ba kamar Shirin. Ta miƙe zaune da sauri tana kallon sa ta duhun kamar mai raɗa ta ce, "Yaya?" Ya ƙarasa gefen gadon ya zauna ya haska mata fitilar wayarsa mara haske ya ce, "Kukan me kike yi, Hidaya?" Ta ɗau filo ta ɗaura a jikinta kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, mami fa za ta yi faɗa." Haɗe rai ya ce, "Ki gaya min me yake damun ki?" Ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "Ciwon kai ne nake shine na da gida." Ya ce, "Ciwon kai, to kin sha magani?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Na sha." Ya ce, "Waye baki?" Ta ce, "Mami." Cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya sauke diya, wata ya daina ciwon yanzu ko?" Ta gyaɗa mashi kai ya ce, "Shayin fa ya ishe ki?" Nan ma ta gyaɗa mashi kai gaba ɗaya a tsorace take. "Me yasa ta yake a tsorace?" Ya tambaye ta. Ta maraice ta ce, "Mami za ta iya duka na." Shiru yana kallon ta sannan ya kama hannunta ya ce, "To zan tafi yanzu. Wata wata rana ba za ki ce kina tsoron mami ba idan muna tare aiko?" Ita dai bata ce masa komai ba. Ta sauke idon ta ƙasa. Mikewa ya ce, "Ki kwanta ki yi bacci, idan kuma ba ki jin baccin ki tashi ki yi sallah. Good night." Ta gyaɗa mishi kai kawai juya ya nufi ƙofa ta gyaɗa mishi kai ta ya juya ya shige. Ta bi shi da kallo haka ya kulle mata ƙofar. Downstairs ya koma ya kwanta saboda ya fi ganewa ya yi bacci a nan sai a sannan kuma bacci ya ɗauke shi. Washe gari ya kasance ranar Asabar. Mami bata ce Hidaya ta je wani yinin biki ba, ita ma a gida ta yi ni abinta sai kusan yamma ta tafi gidan bikin bayan ta tabbatar Junaid ya fita a gidan.
Gidan ya rage daga Hidaya sai Zainab mai aikin Mami. Tun da gari ya waye sai wani nukurci da muskilanci Hidaya take. Mami na ganin mood ɗinta da ma ta ƙyale ta ta yi zama a ɗaki ita kaɗai. Da Hidaya ta tuna abin da Shirin ya mata sai ta fashe da kuka ita kaɗai ta ce, "Na tsane ka." Da ta tuna wayar da Sudais ya amshe a hannunta shi ma sai ta fashe da kuka kamar 'yar yarinya. Ƙarfe 6 saura ta sako downstairs da 1000 a hannunta. Zainab ce a falo. Tana kallonta Zainab ta ce, "Ga abin cikin a kicin, baki je kin ci ba." Hidaya hankali ta ce, "Ba zan ci ba." Daga haka ta fita ta gaida mai gadi. Ko gaida mai gadi ma ba ta yi ba, ta fita zuwa kanti ta siyi chocolate. Zaune yake a gida huɗu kafin gidansu da mai gadi suna hira, malt ne a hannun shi yake sha. Shi ma mai gadin malt ɗin yake sha yana ta lullumishe ido, kana gani ka san siya masa aka yi. Mai gadin ya ƙara kurɓar malt ɗin hannun shi ya ɗan yi gyatsa sannan ya ce, "Ai tsiyar ba sa fitowa ne 'yan matan gidan. Duk safiya dai zaka ga uwar tasu da katuwar motar ta ta fita. Ina jin wata babbar ma'aikaciyar gwamnati ce, tana kuma da ɗa wani matashi yana nan kamar Balarabe, ya mafi kaski. Tashi to shi gaskiya ina jin ba kullum yake dawowa gida ba, dan sai in kwana 2 ban ga motarsa ba a layin nan. Su kuma 'yan matan sai dai ka gansu an fita da su a mota daga cikin gida, ban san ko su nawa ba ne balle in san kowacce ce a ciki ma." Shiru ya yi kansa kasa yana riƙe da gwangwanin malt ɗin yana sauraron mai gadin. Can ya ɗago kawai ya ce, "Mahaifinsa fa?" Mai gadin ya ce, "Anya ina jin gaskiya ya rasu, ban taɓa ganin dattijo ya fito a gidan ba duk zamana a layin nan inda ina gadin gidan nan." Ya gyaɗa kai cike da gamsuwa sannan ya ce, "Akwai soja a gidan?" Mai gadin ya ce, "A'a, babu wani soja a gidan, ba su fi su huɗu ko biyar ba a gidan, matashi kuma ɗaya ne a gidan." Kai gida kai yana nazarin maganar mai gadin, ɗaga kai yayi hango ta tana tahowa da hijabi har ƙasa. Miƙewa Khalil ya a hankali yana kallon layin, bai ga kowa ba daga ita. Mai gadin ya hango Hidaya shi ma da sauri ya ce, "Au, to ai ga ɗaya daga cikin 'yan matan gidan can, ranka shi daɗe." Juyawa Khalil yana facing ɗin shi amma bai ce komai ba, nan kuma bai san ta gan shi ne, ita kuma ta riga da ta gan shi. Sai da ta wuce su sannan ya juye bayan ta, tsayawa ta yi da ta gane yana binta. Ya karasa gefenta ya tsaya, murya can kasa ya ce, "Ya kike?" Ta wani haɗin tana kallon sa da kyau ta ce, "I'm not fine. Dan Allah dan Annabi ka daina bina, kana jan matsala a gida." Shiru yana kallon ta, ganin ya ki cewa komai ta ci gaba da tafiyar ta ta sauri. Binta ya suka kara jerawa, ta juya kamar za ta yi kuka ta ce, "Da Allah ka ƙyale ni ka daina bina, tunda dama kawai saboda in kula ka yasa kake min ƙarya kake cewa ka sani." Ya girgiza mata kai a hankali ya ce, "Ki daina cewa babba yana ƙarya." Ta yi facing ɗin shi da kyau fuska ɗaure ta ce, "Amma kuma ka min ƙarya." Ya ce, "No, ban miki ba." Ta ce, "To ina ka sani? Ka gaya mun." Ya kalli motarsa da ya fakin can farkon shigowa layin sannan ya kalle ta. Ya ce, "Amma ba za mu iya magana a nan ba." Sai a ina? Ta tambaye shi. Ya ce, "To wai da mu shiga gidanku." Ta wani zaro manyan idanuwanta tsorace tana kallon shi, ya ɗage girarsa ya ce, "Eh, akwai matsala ne idan na shiga gidanku? Daga nan ma ba sai in gaida mutanen ciki ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai don girman Allah ka daina bina. Gaba ɗayanka kai joker ne ma. Please dan Allah ka ajiye joking ɗinka a gefe." Ya ce, "Billah na san ki, Hidaya. Me riba ta idan ne miki ƙarya cewa na san ki bayan ban san ki ba?" Kallonsa kawai take. Ya ce, "Na san ba tare da iyayenki da suka haife ki kike ba, na san cewar 'yan shekaru kaɗan kika fara gani saboda da ba kya gani. Sannan lokacin da na san ki kina 'yar ƙarama." Cikin sanyin murya ta ce, "To a ina ka sani? Sannan kuma a ina ka san family ɗina?" Ya nufi inda motarsa yake yana tafiya hankali ya ce, "Mu je mota, ba zan iya magana a nan ba." Bin bayansa ta ya sanyaye, maganganunsa na mata yawo a kai. Ya buɗe mata front seat yana kallon ta, ba musu ta shiga ya rufe, sannan ya zaga ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya kulle. Juyawa ta tana kallonsa bayan ya shiga motar ta ce, "To ka gaya min inda ka sani." Ya ce, "Zan gaya miki, amma waye wannan sojan na jiya?" Ta ce, "Ya Shirin ne." Khalil ya dinga kallonta kafin ya ce, "Kina nufin Shirin?"
Dan Shirin ta ce kamar yadda ta ji kaka tana faɗa. Ta buɗe hannu ta ce, "Ni dai Shirin na ji kaka na kiran shi." Ya ce, "Waye shi? Sannan waye kaka?" Ta ce, "Person ɗin Abba shine Shirin, kaka kuma kakar mu ce." Ya ce, "Kakarsu ce, sannan waye Abba?" Hankali ta ce, "Ina kiransa mahaifina." Ya ce, "Nan ne gidan Abban?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, gidan mami ne nan." Ya ce, "Waye mami?" A hankali ta ce, "Ina kiranta mahaifiyata." Shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Shirin ɗin ne ya kira ya ɗauka ya ɗaga kira na jiya?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, wannan yaya Sides ne." Mamaki yake kallon ta ya ce, "Shi kuma waye?" Ta ce, "Cousin ɗin yaya Shirin ne." Taɓa baki yayi bai kuma cewa komai ba saboda gaba ɗaya kansa ya ɗaure da wannan bayani nata. To ka gaya min inda ka san ni, ta ce. Ya ce, "Na san dai kamar an taɓa kidnapping ɗinki. Haka ne?" Cikin breaking voice ɗinta ta ce, "Eh, kuma ban ƙara ganin Amina da Abbana da Yakumba ba har da Nani, sannan kuma ba wanda ya kai ni wajen shi wajen su. Na yi missing ɗinsu sosai kuma ba wanda yake min maganar su. Ina son ga Amina." Kallonta kawai yake yi, hawayen da ya makale a idonta ya gangaro, sai kuma ta fashe masa da kuka. A hankali tana kallon shi ya ɗauke kansa da kallonta cikin rawar murya ta ce, "Ni ina son ga Amina, ina son na haɗu da mahaifiyata." Shi dai bai ce mata komai ba, ta yi kukanta mai isar ta ta yi shiru. Ya sauke wani boyen ajiyar zuciya ya jinginar da kansa da kujerar motar cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Za ki ga aminki insha Allah." Tana kallon sa cikin sanyin murya ta ce, "Yaushe kuma ina? Taya kuma zan san su idan na gansu?" Ya girgiza kai ya ce, "Ban san su ba, amma insha Allah zan kai ki wajen ki nan ba da daɗewa ba, na miki alkawari wajen su zan kai ki." Ta goge hawayen da yake tsaya mata ta ce, "Har tsawon wani lokaci?" Ya ce, "Nan ba da daɗewa ba. Ki gaya min, ka gaya min waye kai?" Ya ce, "Sunana Khalil Muhammad." Ta shigo tana kallon sa da murmushi ya saka mata murya can ƙasa ya ce, "Ki yarda da ni da." Ta gyaɗa kai, ta gyaɗa mai kai kawai. Ya ce, "So an yi seizing ɗin wannan wayar da na baki ko?" Ta gyaɗa mishi kai nan ma, sai kuma da sauri ta ce, "To me ya ce maka da ka kira wayar?" Ya dan buɗe ido ya ce, "Ba wani abu ya gaya min ba, kawai dai na saurare shi ne." Yana magana yana ƙoƙarin ciro abu a hannunsa. Ya ciro wani ƙaramin waya sosai kamar na wasan yara ya miƙa mata ya ce, "Idan akwai matsala ki kira ni, ki kira ni kawai. Za ki ga namba na." Ta ce ta ce, "A'a, ni dai kaga ya su dai ya kama ni da waya. Ba na son wani ya daɗa ka gani na da waya." Ta ce, "To shikenan." Ya ce, "To ta yaya zan yi communicating da ke Hidaya?" Shiru ta kamar mai nazarin abin da ya ce, kamar za ta yi kuka ta ce, "Tsoro nake ji." Ya ce, "Wannan wayar ai ba shi da girma. Za ki iya ɓoye shi ko a ɗan kwalinki. Za ki iya barinsa ko ma ina ne, ba wanda zai sani." Tana kallon wayar ta ki amsa, gabanta na faɗuwa. Ya kama hannunta ya sa wayar ta ciki. Ta zaro ido tana kallon shi, shi ma yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Ya kamata ki karɓa." Bata ce komai ba ya saki hannunta ya ce, "Za ki shiga ciki yanzu, kar a neme ki ko?" Ta gyaɗa mishi kai cikin sanyin murya ta ce, "Amma kamun alkawari za ka kai ni wajen family na ko? Ni ta ya zan yarda da kai?" Shiru yana kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri, amma dai ki sa haƙuri, insha Allah zan kai ki. Kin ji, kar ki wani damu." Ta fashe masa da sabon kuka ta ce, "Ba sa ce min komai fa kan iyayena." Ya kwantar da murya ya ce, "Saboda suna son ki ne sosai, sun ɗauke ki kamar 'yarsu." Goge idanunta ta yi bata ce komai ba, sai dai hawayen ya ki tsaya mata. Ya ce, "Tunda ba sa miki maganar family ɗinki, ke ma kar ki yi musu, kar ki damu, kin ji, hakan yana nuna godiya a gare su." Ta ce, "Amma kai za ka samar min iyayena ko?" Ya murmushi ya ce, "Na ɗau miki alkawari." Murya can kasa ta ce, "Thank you." Ya ce, "Ki daina gode min, son wuce gida." Ya buɗe lock ɗin motar ya ce, "Oh." Kafin ta buɗe motar ya kasa da murya ya ce, "Amma kuma kina da wani alaka da wannan soja ne?" Ta turo baki ta ce, "No." Da raka ta buɗe motar sai kuma ta juyo da sauri tana kallon shi ta ce, "Ta ya ka san an yi kidnapping ɗina?" Ko kifta babu sai kuma ya sauke idonsa ƙasa ya ce, Zan baki labarin wata rana. Ta yi narai-narai da ido ta dawo cikin motar ta ce, "Ka gaya min da Allah." Ya ce, "Zan gaya miki, amma sai mun sake haɗuwa. Ki wuce kar a neme ki. Kin ga duhu ya fara yi." Bata kuma cewa komai ba ta sauka motar, ya mata murmushi ta rufe ta ƙarasa kantin da ke layin. Ta baya ya fice daga layin sannan ya ribas ya hau saman titi. Duk wannan abin tana tsaye gun mai shagon tana kallon shi, ko kifta babu. Haɗaɗɗen falo ne mai ɗauke da maza huɗu, sai aikin shan giya suke suna caca da sun cika falon da ainiharsu. Yana daga tsaye jikin wani fila kusa da dining area na falon, ya rungume hannun shi yana kallon su. Ya yi supporting kansa da kafaɗarsa a jikin fila ɗin. Tirikwata ne a jikinsa sai singlet, idonsa na kan abin da suke amma hankalinsa baya kai. Ɗaya daga cikin waɗanda ke zaune cikin falon na kyakyata dariya kamar taɓaɓɓe ya ce, "Kai, zo ka ɓarar mana da wannan mutumin ko bakinsa zai rufu don Allah." Sauke ya kafar sai kasa ya karaso cikin falon cikin tafiyarsa ta kasaita, ya ja wani tsadaddan kujera mai kama da na ofis ya zauna. Ɗaya daga cikinsu da suke kira Maska ya ce, "Genius, akwai damuwa ne? Kwana biyun nan fa gaba ɗaya na ji ka shiru, ko maskilancin ne ya taso?" Khalil bai ce masa komai ba. Zayyad ɗin cikin su ya ɗau kwalin sigari ya jefa masa ya ce, "Maybe kana buƙatar wannan." Ɗauka Khalil ya jefar saman center table ɗin da suke caca ya ce, "Ya yi min kaɗan, sai dai in kai zan ƙyatta mu ashana." Duk suka kwashe da dariya. Khalil da shafa sajensa ya ce, "Ina son muku wata tambaya." Maska ya ɗan kwalo ido ya ce, "To Brainiac, muna jin ka. Mu ma muna jin ka." Khalil ya ɗaura kafarsa kan center table ya ce, "One, two, three, one, 1 to 4 years back, shekara 1 zuwa 4 da suka wuce." Duk suka zuba masa ido da kunnuwa suna sauraron sa. Ya langabar da kai ya ce, "An yi kidnapping wasu yara ƙananu duka mata guda huɗu." Sai kuma ya shiru. Maska ya ce, "Eh, muna jin ka. Menene?" Khalil ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Shine nake son sanin ko za ku iya tuna waɗanda suka ɗauko su kuma da inda suka ɗauko su." Kamar haɗaki duk suka fashe da wani mahaukacin dariya. Bin su ya dinga yi da kallo har bayan minti 2 suna dariyar. Can ya miƙe ya fusgo Zayyad ya kai masa naushi a baki, kankace mi Zayyad ya kai masa shi ma, nan kuma suka yi cajin kansu dan da ƙyar aka samu aka raba su aka riƙe Khalil. Salim ya janye Zayyad suka bar falon. Khalil ya share zufar fuskarsa ya koma saman kujerar da yake ya zauna. Maska ya ce, "Dama duk yau baka fita work out ba, shi yasa ka zauna a nan, ko ba komai dai za ka ji ƙarfi yanzu." Sufiyan da Saif da shigowarsa falon kenan suka tsaya bakin ƙofa suka kalli ɗan show ɗin da aka gama, suka ƙaraso falon da ledojin gasassun kaji. Saif ya ce, "Lafiyar ka kuwa Khalil?" Ko kallonsa Khalil bai yi ba. Maska ya ce, "Wai wasu yara da aka yi kidnapping shekaru 4 da suka wuce yake tambayar inda aka ɗauko su kamar wani wasan kwaikwayo. Yara nawa aka yi kidnapping shekaru 4 da suka wuce?" Sufiyan ya ce, "4 years ago kuma, kai ko ka so kanka da yawa. Lokacin muna yaku bayi fa." Dariya sosai duka 'yan falon ke yi. Khalil ya shiga binsu da kallo. Saif ya zauna yana facing ɗin Khalil ya ce, "Su waye suka yi kidnapping ɗin yaran a cikinmu? Sannan idan shekaru 4 kake magana, a yawancin wasu cikinmu duk an kashe su. Su Gwaska, Kamilu, Fago, Rabilu, Ahmad su ne masu kidnapping ɗin a lokacin, ko ka manta? Yanzu Fago kaɗai da Kamilu ke raye, su za ka tambaya." Khalil ya ce, "Har da Maska aka ɗauko yaran, idan shi ya manta ni ban manta ba." Maska ya ce, "Ni Maska?" Khalil ya ce, "Eh, wacce aka nemi ɗaya aka rasa a wannan lokacin." Har oga ya ce duk yanda za ka yi ka nemo ta kawai ka yi. Maska ya koma ya zauna yana tunani, can ya wani tafi hannu ya ce, "Oh, haka ne, na tuna. Wannan makauniyar?" Khalil ya kalle shi yana murmushi a hankali ya ce, "Exactly." Maska ya zaro ido ya ce, "Kai ai yarinyar nan har yau ban yarda ba, alba aljana ba ce wallahi. Gaba ɗaya fa lokaci ɗaya ko sama ko ƙasa babu ita. Allah ya son lokacin nan da kwana na ya ƙare."
To me ya faru? Khalil ya ce, inda aka ɗauko yaran nake son sani. Maska ya ce, oho, ni kawai mun haɗu a bakin daji muka wuce da su, ban san inda aka ɗauko su ba, amma fa ina jin Gwaska da Ahmad ne suka taho da su daga wani ƙauye. Safiyan ya ce, kai, but amma in tambaye ka mana. Khalil ya ce, go on. Ya ce, me ya tado da batun kusan shekara 4? Khalil ya ce, ba komai, ina wani bincike ne kawai. Saif ya ce, bincike akan matattu? Waɗannan yara ai an rufe babinsu a duniya tun yaushe, tun da dai duk an yanke su a wannan lokacin. Khalil ya ce, Gwaska ya mutu, Ahmad ma haka, amma Fago na nan ai. Maska ya tsaki ya ce, to me za ka yi me zai maka? Khalil ya ce, tare da shi aka ɗauko su, don haka ba zai rasa sanin garin da aka ɗauko yaran ba. Tanko da ke ta sauraron su a falon tun farkon fara zancen bai ce komai bai, wani dariya irin ta basawa ya ce, tun da shi Fagon an ce maka ba shi da wani memory mai ma'ana da zai ajiye a kwakwalwarsa sai wannan abin da ba zai amfane shi ba ko? Ai ba zai amfani kowa ba. Kai ka fito ka faɗa mana abin da ke faruwa da kai, me na binciko maganar shekara 4? Ko dai fatalwar yaran ne suka saka a gaba suka ce sai ka je garinsu? Dan Allah ka gaya mana. Mikewa Khalil yana kallon sa ya nufe shi, daidai nan aka buɗe ƙofar, hakan ya sa ya juya. Wasu mutane ne su biyu suka shigo falon cike da isa, ana taku ɗaiɗaya tare da wani da ke biye da su a baya hannu riƙe da bindiga. Kowa na falon ya miƙe ya gaida su, kana gani ka san manyan su ne, su suka kafa gagarumin ƙungiyar. Khalil ya koma ya zauna baki kirin cikin mutanen biyu da suke kira da Oga Arne. Ya kalli Khalil ya ce, Genius, ya jiya ina ka tafi da magariba? Ka san akwai meeting. Kowa ya hallara amma ban da kai. Khalil ya ce, na shiga cikin gari ne. Oga Manga na bin duk kowa na falon da kallo ya ce, ina Zayyad da Salim? Maska ya ce, suna sama. Oga Arne ya ce a yi kiransu. Saif ne ya tafi ya kira su, suka sako gaba ɗaya. Oga Manga ya ce, yanzu nan dawowar mu daga gidan ɗan takarar jam'iyyar AC, wato Alhaji Sammani Abdulkadir Gaya. Mun kuma gama magana da shi, ya biya abin da muka buƙata babu jayin ja. Yanzu abin da ya rage mana sai yanda za a yi kidnapping ɗin abokin hamayyarsa nan da kwanaki kaɗan. To dai idan mun samu irin wannan aikin daga sama, mukan zauna mu nutsu mu tsara yadda komai zai tafi babu wani mushkila. Don kun ga ba ƙaramin aiki ba ne kidnapping ɗin mai takarar mukamin gwamna gaba ɗaya. Don haka kai za mu so mu fara jin yadda ka ga ya dace mu bi. Yana zama Abuja, a Kano, wani lokacin har Kaduna. Sannan mun samu rahoton yana Lagos yanzu haka, sai dai ba za mu bi shi Lagos ba, zai zo nan ya same mu. Khalil da ke ta sauraron su yana shafa sajensa da ya kwanta, ya dai shiru bai ce komai ba. Oga Manga ya ce, ya ne Genius, ka yi shiru? Khalil ya sauke kafarsa daga kan kujerar da ya ɗaura ya ce, ina tunani ne. Oga ne ya karasa ya dafa shi ya ce, mun yarda da kai Brainiac, sai dai duk plan ɗin da tunaninka kada ka wuce nan da sati 3. Duk da dai akwai lokaci sosai, amma deadline ɗin da aka bamu kenan daga sama, sannan kuma kar a samu wani tangarɗa. Bai ce musu komai ba suka bar falon. Hidaya ce ita kuma a can ta shigo ɗakin su ta kulle ƙofar hankali. Ta jingina jiki tana kallon Farida na dawowar ta kenan daga gidan biki. Kayanta take cirewa. Hidaya ta ce, me yasa na miki magana baki amsa ni ba? Farida ta ki kallonta ta ce, oh ban ji ba, ina ta sauri in zo in cire kaya, na gaji. Hidaya ta ce, a'a kin ji. Farida ta jiyo ta kalle ta ta ce, to eh na ji. Hidaya ta ce, me yasa kike share ni? Farida ta ce, saboda abin da kike so kenan, kina buƙatar sirri kwanakin nan. Shiru Hidaya ta tana kallon ta can ta ce, ok, wai akan wannan gayan Khalil? Babu abin da ke tsakanin mu, ki yarda da ni. Kawai dai yana so mu zama friends ne, ba wani abu. Ba wani abu da ban gaya miki ba. Abin da ban gaya miki ba shine ya bani waya ya Sudes ya gani ya ƙwace da muka je gidansu biki. Ina tunanin abin da yake tunani na ɓoye miki. Farida ta yi ta taba baki bata ce komai ba, tana ci gaba da cire kayanta. A hankali Hidaya ta ce, ki haƙuri don Allah Farida, amma.